Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina ya samar da fitilu masu amfani da hasken rana, wato solar light, a unguwanni 15 da ke cikin ƙaramar hukumar Katsina. A ranar Alhamis 15 ga watan tara na shekarar 2022 aka ƙaddamar da aikin sanya fitilun a unguwar Sabuwar Kasuwa da ke cikin garin Katsina. Ɗan majalisar Honorable Salisu Iro Isansi, wanda ya samu wakilcin Alhaji Lamsari Rafin Daɗi, ya ƙaddamar da aikin sanya fitilun domin taimakawa wajen rage matsalolin tsaro a cikin garin na Katsina. Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba tare da godiya, kansila mai wakiltar mazaɓar Wakilin Kudu 2, Honorable Dardini Mai Indubu-Dubu, ya yaba ma ɗan majalisar akan ƙoƙarin shi na samar da ayyukan raya ƙasa da suke taɓa rayuwar talaka da al'umma baki ɗaya kai tsaye.
Wannan bawan Allah ya nuna kulawa tunda ya so ya je nemo wannan abu da ƙarfin shi da ilimin shi ya kawo a wannan mazaɓa tamu. Na ji daɗi sosai, kuma Allah Ubangiji ya saka mashi da alkhairi, Allah ka ji kan iyayen shi.
A nashi jawabin, wakilin ɗan majalisar Alhaji Lamsari Rafin Daɗi ya bayyana ire-iren ayyukan raya ƙasa da ɗan majalisar ya samar a cikin ƙaramar hukumar Katsina.
Shi wannan hitulu da kuka gani, Honorable Salisu Iro Isansi ya samo su guda 72. Guda nawa ne? Wanda za a sa nan wurin dai guda 72 ne. Wanda za a sa nan unguwai 72 ne. To, nan ward, amma wannan da aka kawo sun ɗara ma guda 100 da wani abu wanda za a sa duka faɗin ƙaramar hukumar Katsina. Saboda Iro mutum ne wanda jajirtacce, amintacce, kuma da haka tun da muke wani ɗan majalisa na gwamnatin tarayya tun 1999 to date, mu ba mu taɓa samun mutum wanda ya kalli mutanen ƙaramar hukumar Katsina ba ya yi musu ayyukan da ya dace irin Salisu Iro Isansi. Wanda in muka diba a duka faɗin wards nan da ke gare mu guda 12, ba inda ba su ɗanɗana roman dimokuraɗiyya ba irin ayyuka na Salisu Iro Isansi na alkhairi a dukkan ward ɗin da ke gare mu guda 12. Kaga mutum ne wanda ya yi abin da Allah ya sa ya je ya yi, ya yi a wakilcin da aka sa shi, ya kamanta wakilcin da aka sa shi, ya yi adalci akan wakilcin da aka sa shi. To kun ga mutum irin wa'annan mutanen su ne ya kamata a ce yau a kowane ma ba ƙaramar hukumar Katsina ba, a faɗin ƙasashen nan, ƙasar nan tamu Najeriya, sun je sun wakilci mutanensu, saboda su ko da yaushe abin da suke tunani mutanensu, ba me za su sa aljihu ba, ba me za su ba jama'a ba, a'a, mutane ake ginawa wanda kuma za su gani su gina wasu. Wannan shine wakilci. Saboda haka daga nan ina so yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya haɗa mu nan kuma ya bayyana abin ganan domin mu ga wannan ayyuka na alkhairi. Ina tabbatar muku yanzu ma in mun gama nan za mu je Kwado, akwai wasu ayyukan, akwai aiki da za mu kaddamar da shi can ma, wanda kowa ya san ma akwai ayyuka kawo. Kun ga mutumin da ya kasance tenuwar shi ta kusa karewa na kawo muku ayyuka irin na alheri. To ai mutum ne wanda bai da zari, bai da hadama, kuma ba kan shi yake.
Wasu daga cikin al'ummomin da suka amfana da wannan aikin sanya fitilu masu amfani da hasken rana daga ɗan majalisar da suka tofa albarkacin bakin su.
Fitilu ne wanda daga karfan su da panel ɗinsu za a gane ingantaccen aiki ake, kuma mun tsaya tsayin daka a matsayin mu na 'yan wannan mazaɓa na waɗanda za su yi benefitin wannan aikin. Mun tsaya domin mu tabbatar da aiki ya inganta, kuma a haka muke cikin yanzu insha Allah. Muna godiya ga Honorable Salisu Iro Isansi da wannan gagarumin aiki da ya mu a matsayin sadakatin jariya. Mu ba a matsayin siyasa muka ɗauki wannan aiki ba, saboda duk al'adance dan siyasa yana amfani da dama ne dan in yana son ƙuri'un jama'a zai yi aiki tukuru.
Daga ƙarshe sun yi gode ma ɗan majalisar tare da fatan alheri gare shi, Allah ya zaɓa mashi abin da ya fi zama mafi alkhairi. Wuraren da za su amfana da fitilun a cikin garin Katsina sun haɗa da masallacin sarki da ke Ƙofar Soro, masallacin Banu Kumasi, masallacin GRA, masallacin Kandahar, titin kasuwar Chaki, titin Sabuwar Kasuwa, daga maɗacin 'yan nono zuwa bakin UBA na Ƙofar Ƙaura, kusa da masallacin Modibbo. Sauran sun haɗa da kasuwar 'yan doya da ke bakin shataletale na Katsina Steel Rolling Mills, bayan NYSC Camp, Shola Quarters, Matan Fada, unguwar bayan ofishin Road Safety, unguwar Gafai Faskari, Albarkawa da ke bayan makarantar makafi. Taron ya samu halartar 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan majalisar, magoya baya, shugabannin jam'iyyar APC, matasa, maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.